Da ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
Ayi aiki lafiya
Mahajjata.
a ƙare lafiya.
Mahajjata.
In an je can Maka
Mahajjata.
an samo tsarkaka.
Mahajjata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اكتفى أثرهم واقتدى بهم إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a cikin wannan shiri namu a wannan lokaci a kuma wannan wata da muke ciki mai alfarma, muna muku barka da sake kasantuwa da mu a daidai wannan lokaci da muke tattauna wannan shiri namu a cikin wannan muke tattauna wannan maudu'i da muka faro shi tun jiya a cikin wannan shiri namu da muka yi mashi take Jagoran Mahajjata. Shiri ne da muka tattale shi na musamman domin faɗakarwa, nasiha, ilmantarwa da kuma wayar da maniyyata aikin haji. Har wa yau idan muku manta ba, a jiya mun taho ne tiryan tiryan muna ta bayani akan yadda aikin haji yake nuna mana, yake koya mana tsari da bin doka da bin abu tiryan tiryan. Muka kuma fara taɓo abin da ya shafi yadda aikin haji ke koya mana kyawawan ɗabi'u tare da babban baƙonmu a cikin wannan shiri, wato Malam Ahmad Atik Awwal. Malam, har wa yau da ni da masu kallo da saurare da shirin gaba ɗaya muna maka barka da sake kasantuwa da mu a cikin shirin.
To barka dai Malam Abubakar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam. To wato yau za mu tashi a daidai gaban da za mu tattauna abin da za mu fuskanta na yadda aikin haji yake koya mana, yake fito mana da kyawawan ɗabi'u ga musulmai. Don haka malam, zan so kai mana takaitaccen shimfiɗa dangane da abin da ya shafi wazani da nauyi da kuma ƙima da addinin musulunci ya ba kyawawan ɗabi'u, ya musulunci ke kallon kyawawan ɗabi'u, ya kuma ya kushe munanan ɗabi'u.
Na'am. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Da farko ina ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake raya mu, ya ba mu ikon dawowa wannan zaure mai albarka na wannan shiri na Jagoran Mahajjata domin ci gaba da amfanar da 'yan uwanmu masu kallo da sauraro, musamman maniyyata aikin haji daga cikinsu.
Na'am.
Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa da abin da za mu faɗa ya amfanar da mu da kuma masu kallo da sauraronmu.
Amin.
To Malam Abubakar, kamar yadda ka kawo, addinin musulunci addini ne da duk wanda ya tsaya ya fahimce shi da kyau zai fahimci cewa addini ne da ya bawa kyawawan halaye wani matsayi na musamman, kuma addini ne da ya kira zuwa ga siffantuwa da kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u.
Na'am. Na'am.
Kuma a koda yaushe kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u su ne mizanin da ake auna kowace al'umma da su.
Na'am.
Duk al'ummar da ya zama ta mutanenta sun siffantu da kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u, to wannan wata manuniya ce da take nuna cewa wannan al'umma ta kama hanya sahihiya kuma hanya wadda take za ta ɓulle da su.
Na'am.
Amma duk al'ummar da ya zama mutanenta sun siffantu da taɓarɓarewan halaye da tarbiyya, to wannan wani wato manzo ne na gargaɗi ga wannan al'umma cewa sun kama hanyar lalacewa da kuma durƙushewa. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa, fa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu.
Na'am. Masha Allah.
Al'umma, halaye da kyawawan ɗabi'u su ne jigo ko kuma su ne ƙashin bayan kowace al'umma.
Shine ma'anar wannan magana, fa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat. Ma damar akwai kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u a cikin al'umma, to alkhairi yana tare da wannan al'ummar.
Na'am. Na'am.
Haka kuma daga lokacin da aka rasa kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u a kowace al'umma, to wannan alama ce ta cewa wannan al'umma ta kama hanyar lalacewa.
Mm.
Don haka addinin musulunci ya ba wa kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u muhimmanci. Idan muka ɗauki babban kundi wanda musulmi suke koma zuwa gare shi a koda yaushe a rayuwarsu, wanda shine littafin Allah subhanahu wataala, Alƙur'ani mai girma, za mu ga cewa a wurare da dama a bigire mabambanta Allah subhanahu wataala ya ja hankalin mutane, ya ja hankalin bayin shi zuwa ga kyautata halaye da kuma kyautata ɗabi'u da mu'amalantar mutane da kyawawan halaye.
Mm. Na'am.
Daga cikin ɗan isharar da zan yi a kan wannan shine faɗin Allah subhanahu wata'ala, khudhil afu wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin.
Mm.
Malamai suke cewa wannan aya aya ce da take a dunkule ta yi kira zuwa ga duk wani kyakkyawan hali.
Kyau. Mm.
So da Allah ta'ala a ciki ce khudhil afu, mutum ya riko da afuwa, ya zama mai yafiya, mai kau da kai daga duk wani abu da za a mishi wanda ba daidai ba.
Na'am. Mm. Mm.
Sannan kuma da umarni da kuma abin da yake al'urf. Al'urf ma'anan shi shine al-ma'ruf, abin da yake kyakkyawa.
Na'am.
Ya zama mutum a koda yaushe yana umarni da kyakkyawan abu, sannan kuma yana kau da kai daga jahilai, ma'ana waɗanda suke masu wauta, waɗanda za su iya mishi wani abu wanda zai tunzura shi ya sa shi ya mai da martani.
Mm. Ana duk kyawawan ɗabi'u suna cikin nan.
Yawa malamai suke cewa wannan aya ce da ta tattara duk wasu kyawawan ɗabi'u, sannan kuma ta yi gargaɗi akan duk wani mummunan abu.
Mm. Munanan ɗabi'u. Na'am.
Banda wannan, Allah subhanahu ta'ala a wasu wuraren a cikin Alƙur'ani zaka ga yana kira zuwa ga cewa idan aka mu'amalanci mutum da mummuna, to shi ya mayar da kyakkyawa.
Na'am.
Kamar faɗin Allah subhanahu ta'ala, idfa billati hiya ahsanu sayyi'a.
Ya. Na'am.
Allah ta'ala ke cewa ka mayar da, wato in aka maka ba daidai ba, ka tunkuɗa wannan rashin daidan da rashin kyautawan da aka ma da kyakkyawa.
Mm.
A wani wurin ya ce fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim.
Mm.
Allah ta'ala ya ce sakamakon wannan abin da zaka yi, mutum ya munana maka, kai kuma ka kyautata mai, sai ya zama wanda yake abokin adawanka da yana ƙinka, baya ƙaunarka, baya son ka, sakamakon kyautata mashi da zaka yi, ƙarshe sai ya dawo ya zama masoyinka na ƙud da ƙud.
Mm. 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 Masoyinka na ƙud da ƙud kuma.
Saboda me? Saboda rai an ɗabi'antar da ita zuwa ga san mutumin da yake kyautata mata.
Ka kyautata. Mm.
Jubilatun nufus ala hubbi man ahsana ilaiha.
An ahsana ilayhi. Mm.
Ɗabi'a ce ta rai, duk mutumin da yake kyautata maka, ba sai ma ran ɗan adam ba kawai, hatta dabbobi.
Na'am.
Shi yasa zaka ga abin mamaki, sai ka ga mutum yana rayuwa da dabban daji wanda yake mai cutarwa, sai ka ga ɗan adam ya rayu da kura, ya rayu da damusa ko zaki, sun zama abokan shi.
Mm. Ko zaki. Mm.
Saboda me? Sakamakon kyautata musu mu'amala da yake, yana rainan su, ya ja su a jiki, sai ya canja su daga wannan ɗabi'ar tasu ta asali ta cutar da mutane da farauta, sai mai da su abokan zaman shi.
Ya raine su, ya kyautata musu tun suna sun saba da shi. Mm. Eh. Na'am.
Sai ka yi mamaki, sai ka ga zaki yana wasa da mutum. Me ya jawo haka?
Ƙwarai.
Kyautatawa da kulawa.
Kyautatawa da kula.
Shi yasa aka ce ahsin ila nasi tasta'bid qulubahum, ko la talama sta'bada al-ihsan, la talama sta'bada al-insana ihsanu.
Mm. Na'am.
Ka kyautata wa mutane sai ka mallake zukatansu.
Na'am. Na'am.
To koda mutum yana nuna maka adawa, yana nuna maka kiyayya, to abin da Alkur'ani ya karantar da mu shine kai ka kyautata mushi ta hanyar kyakkyawar mu'amala da kyawawan halaye.
Mm. Mm. To.
Shi yasa Sayyidina Umar Ibn al-Khattab yake cewa wata magana tashi mai kyau da ake rawaitowa, yake cewa ma amalta man asa Allah fik bi mithli an tuti'a Allah fi.
Mm. Shi ya munana maka.
Ce babu abin da yawwa, babu abin da yafi kyau ga mutumin da ya munana maka, ya saba ma Allah a kanka ta hanyar cutar da kai da zaluntanka.
Mm.
Ya ce to abin da ya fi shine kai kuma ka yi ma Allah biyayya a kan shi, ma'ana ka kyautata mishi, ka kyautata mishi mu'amala.
Ka kyautata mashi kenan. Masha Allah. Mm.
A ƙarshe sai ya zo ya zama sirikinka, ya koma yana jin kunyanka.
Ƙwarai, dan zai koma yana jin kunyan.
Yawwa, saboda shi zai tsammanin za ka rama ne,
Eh, za ka rama da mummunan da irin wanda ya maka.
yawwa ya maka, amma kuma Sai ya sha mamaki, sai ga kai ka mu'amalance shi da akasin abin da yake tunani.
Eh. Ƙwarai da gaske. Mm.
Shi yasa Allah subhanahu ta'ala a wani wurin, duk da asali mutum in aka cutar da shi, aka zalunce shi, yana da haƙƙi ya rama gwargwadon iyaka.
Mm. Na'am.
To Allah subhanahu ta'ala a wani wurin a cikin Alƙur'ani za mu ga ya nuna cewa mutum babu laifi ya rama idan aka cutar da shi.
Mm.
Amma kuma a ƙarshe sai ya ishara zuwa ga cewa idan mutum ya haƙuri ya yafe, to wannan shi fi alkhairi.
Mm.
Wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bih.
Fa'aqibu.
Idan aka cutar da ku, to za ku iya rama wannan cutarwan da kwatankwacin abin da aka muku na cutarwa.
Mm. Mm.
Amma sai Allah ta'ala ya ce wala in sabartum lahu khairul lisa, amma in kuka yi haƙuri to wannan shi fi alkhairi ga masu haƙuri.
Sharaɗi lahu khairun Mm.
Saboda Allah subhanahu ta'ala yana ainihin sakan yama mutanen da suka yi haƙuri ba lissafi. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab.
Ajrahum. Mm.
Allah ta'ala zai ninninka ma mutum sakamakon da yake ba shi da iyaka.
Na'am.
Kuma duk lokacin da mutum ya siffantu da kyawun halaye da afuwa da yafiya da ainihin haƙuri sakamakon cutar wanda aka mai, wannan abu ba abin da zai ƙara mai sai ɗaukaka. Kamar yadda ya zo a hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma zadallahu abdan bi afwin illa izza.
Na'am. Mm.
Allah ta'ala yana ƙara ma wato bawa ɗaukaka da daraja sakamakon yafiya da yake yi ga wanda ainihin ya cutar da shi ko ya mu'amalance shi da mummunar mu'amala.
Mm. Masha Allah.
To haka idan muka koma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a nan ma za mu ga cewa a cikin hadisai da dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, wato ya kira mu zuwa ga siffantuwa da kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
A farko a karan kanshi ya zama zakaran gwajin dafi ake cewa, ko kuma ya zama abin buga misali ta fuskar kyawawan halaye.
Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zama abin koyi. Mm.
Shi yasa Allah subhanahu ta'ala da ya tashi siffanta shi a cikin Alkur'ani sai ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim.
Mm.
Lalle kai ɗin nan kana kan halaye na girma.
Mm.
Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin a aiko shi da annabtaka, mutanen shi sun mushi kyakkyawar shaida ta fuskan halayen shi da ɗabi'un shi.
Mm.
Shi yasa ma suke mishi laƙabi da al-amin, amintacce.
Mm.
Babu wanda baya ƙaunar shi a cikin mutanen shi saboda irin kyawun halayen shi da kyawun ɗabi'un shi.
Mm.
Shi yasa a lokacin da mala'ika Jibril ya fara zuwa ya same shi a garu Hira,
Mm.
ya matse shi, ya ce mai iqra.
To. Mm.
Manzo Allah sallallahu ya ce ma ana biqari. A lokacin da har zuwa dai ƙarshen abin da ya faru, manzo Allah sallallahu a ƙarshe ya koma gida a firgice cikin tashin hankali.
Mm.
Yake ce ma matar shi Nana Khadija yana jin tsoron kada wani abu na cutarwa ya same shi.
Mm.
Amsan me ta bashi? Nana Khadija sai ta ce mene?
Lan yukhziyaka
Sai ta ce kalla lan yukhziyaka rabbuk ko lan yukhziyaka Allah.
Allah.
Ta ce ina, Allah ba zai taɓa wulaƙanta ka ba.
Mm.
Saboda me dalili? Sai ta fara lissafo wasu kyawawan halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce innaka tut'imu ad-dayf ko tuqri ad-dayf wa tahmilu al-kal wa tuksibu al-ma'dum wa tu'inu ala nawa'ib al-haq, da sauran sifofi da ta ambata da halaye kyawawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. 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 Mm.
Shi yasa da aka tambayi na Aisha radiyallahu anha game da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce mene? Ta ce kana khuluquhul Qur'an. Manzon Allah sallam halayen shi, in kana so ka san halayen manzon Allah sallam to ka karanta Alqur'ani. Shi yasa ta ce ma shi mai tambayan, ta ce alasta taqra'ul Qur'an?
Mm.
Ba kana karanta Alqur'ani ba, kana jin irin kyawawan ɗabi'u da Alqur'ani ke kira zuwa gare su da kyawawan halaye da yake kiran mutane zuwa gare su?
Zuwa gare su.
To manzon Allah sallama gaba ɗaya waɗannan abubuwan kyawawa da Alqur'ani ya kira zuwa gare su, to su ne halayen shi.
Mm. Masha Allah.
Har shi mai tambayan, in ban manta sunan shi ba, Hisham ibn Sa'id, yake cewa, ya ce har sai da na yi tunanin daga nan ba zan ƙara tambayan wani ba zan ƙara tambayan wani ba game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Mm. Sai zai bi Ƙur'ani ta yadda.
Saboda me? Saboda ta bashi gamsasshiyar amsa.
Mm.
Shi yasa manzon Allah sallam shine babban wato abun koyi a wannan babi na kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u.
Mm.
Sannan baya ga haka, manzon Allah sallama da kanshi ya bayyana cewa daga cikin manya-manyan manufofin aiko shi zuwa ga wannan al'umma shine don ya cika kyawawan halaye, karantar da mutane, ya kira su zuwa ga kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u, kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce.
Mm.
Manzo Allah sallam ya ce inna ma bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq.
Li'utammima makarim al-akhlaq.
An aiko ni ne don in cika kyawawan halaye, in kira mutane
Mm.
Wato dama can asali ɗabi'a na nuna kyawawan halaye da su.
zuwa ga asali yawa kyawawan halaye.
To shi annabi ya zo ya cika.
Ƙwarai da gaske ya zo ya cika, ya ƙara kuma nuna wa mutane mahimmancin siffantuwa da kyawawan halaye.
Allahu akbar.
Shi yasa a hadisi da yawa zaka ji manzo Allah sallallahu yana bayyana falala da matsayi irin wato na irin kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u. A cikin wani hadisi ingantacce manzo Allah sallallahu yake cewa ma min shay'in fil mizani athqalu min husnil khuluq.
Mm. Athar. Mm.
Ce babu wani abu da yake nauyaya mizanin aikin bawa irin kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u.
Mm. Mm. To na malam, ban tari numfashinka ba, so da yawa akan samu wasu da zaka ga sun ana jingina su da ilimi, wanda kuma sai ka ga a babin ɗabi'u kyawawa ana lissafa su a 'yan baya. To me yake kawo haka misali?
Gaskiya ne. To kai tsaye zan iya cewa abin da yake kawo haka shine rashin aiki da ilimin da suke da shi.
To.
Shine dalili. In ba haka ba, duk mutumin da yake wato nasabta kanshi zuwa ga ilimin addini, musamman mutumin da ya karanci Alkur'ani mai girma da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamata ya a ce shi yafi kowa siffantuwa da kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Saboda me? Saboda Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna koyar da kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u.
Na koyar da haka.
Sannan kuma jagoran wannan al'umma wanda a malamai su ne magadan shi, kamar yadda muka sani malamai su ne magadan annabawa, to kamata ya a ce su zama masu koyi da shi wannan jagoran nasu wanda shi ne suka gada a cikin wato wannan al'amari na kira zuwa ga addinin Allah subhanahu wata'ala.
Mm. Mm. Mutum sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Don haka idan ya zama malami wanda yake dangantuwa zuwa ga ilimin addini ya zama kuma ba shi da kyawun halaye, to kaga wannan ilimin nashi bai mishi amfani ba kenan.
Mm. Ƙwarai, ƙarshenta kuma mutane ma za su tarwatse a dan walau kunta fazzan.
Ƙwarai da gaske sosai, ghalizal qalbi lam faddu min hawlik, sosai kuwa, ƙwarai munana, ƙwarai da gaske
Kaga al-fazzul ghaliz ɗabi'u ne munana. To idan mutum ya ɗabi'antu da munanan ɗabi'u, ko da komin ilimin shi ma'ana zai iya rasa mutane, zai iya rasa ɗalibai da sauran
sosai, ƙwarai da gaske. Kuma sau da yawa abin da muke mantawa shine wani lokaci mutane ba wai kawai da ayoyi da hadisai ake kiransu zuwa ga addini ba, yawwa, zuwa ga shirya ba.
zuwa ga addini ko zuwa ga shari'a ba. Mm.
So da yawa ma wani lokaci za ka samu kyakkyawar mu'amala da kyawawan halaye sukan yi tasiri wani lokaci sama da yadda ayoyi da hadisai suke tasiri.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Saboda me?
Mm.
Saboda ba kowa ba ne Allah yake bashi wato a fahimta kai tsaye ya fahimci saƙon da ake so a isar mishi ta hanya.
Mm. Mm. To malam, kafa wasu su ce ka ƙanƙanta martaban hadisai da to yawwa a ƙara fito mana da filin ma'ana.
Lala lala ko kaɗan. Ai abin da yake jawo haka
Mm.
shine wani lokaci ba kowa ba ne Allah yake bashi baiwa ta iya gamsar da mutane ta hanyar bayani.
Da bayani. Eh.
Amma ko shakka babu abin da yake wato waraka kuma yake wato canja mutum irin Alkur'ani mai girma da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Kuma ai ɗabi'un malam su ne a cikin Ƙur'ani da hadisin ake ɗauko su a aikace ne.
Yawa wato amma su kyawawan ɗabi'u su wato wani abu ne waƙi'i ne na ainihin aiki ne na abin da Alkur'ani yake karantarwa.
Na'am. Na'am.
Shi yasa manzon sallam ba wai ya kira mutane ba ne kawai ta hanyar karantar da su ayoyi, karanta musu ayoyin Alkur'ani da hadisai. A'a, daga cikin hanyoyin da ya bi shine akwai kyawawan ɗabi'u.
Akwai ɗabi'u ciki. Mm.
So da yawa zaka iya kiran mutum zuwa ga addinin musulunci ta hanyar kyautata mishi mu'amala. Ai kamar yadda ake cewa ne a tarihin shigowar musulunci yankinmu na Afirka, aka ce ya shigo ne ta hanyar wato a 'yan kasuwa Larabawa da suke zuwa yankin Afirka don kasuwanci.
Mm. Kasuwanci. Mm.
Ta hanyar irin kyakkyawar mu'amala da suke ma mutane, da haka ne suka ja mutane zuwa ga addinin musulunci.
Mm. Mm. Masha Allah.
Amma idan ya zama mutum yana karanta ayoyin Alkur'ani ga mutane, yana kiransu zuwa ga bin Alkur'ani da sunan manzon Allah sallam, amma shi kuma a waƙi'in shi sun yi hannun riga da Alkur'ani da sunna, kaga ba da za a yi mutane su gamsu da abin da yake kira.
Ya yi baran-baran da Alƙur'ani. Mm. Ƙwarai.
Saboda ya zama kenan ya amurun nasa bil birri wa yansa nafsa, kuma Alkur'ani yayi hani zuwa ga wannan.
Mm. Ga sani ga shagala kenan.
Ata'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum
Na'am. Wa antum tatlun.
wa antum tatluna alkitab, kuma alhalin kuna karanta littafin Allah.
Mm.
Sai Allah ta'ala ya ce mene? Afala ta'qilun, shin ba ku hankalta ne? Saboda wannan ya saba ma hankali a ce mutum yana kiran mutane zuwa ga yau kamar mai dokar bacci ne in ji Hausa ko ya buge da gyangyaɗi shi kuma.
Eh, ƙwarai. Shi kuma yana yin ya ɓige da to shi wannan ma ba gyangyaɗin yayi ba, shi baccin ne ma.
To don haka yau shi ma baccin yayi. Don haka wajibi ne akan ɗaliban ilimi da malamai ya zama wato suna kiran mutane ta hanyar kyawawan halayensu da kyawawan ɗabi'unsu.
Mm.
Haka manzo Allah Sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu.
Mm. Ma'ana shi malam, maudu'in nan da muke tattaunawa na cewa ya za mu lalubo yadda aikin haji ke koya mana kyawawan ɗabi'u, maudu'i ne da kowa ya shigo cikin shi.
Kwarai da gaske, kowa ya shigo.
Tunda kyawawan ɗabi'u ba a ce ƙarami ko babba ko mace ko ba a ware wani ba, kowa na cikin shi.
Ba a ware wani ba, ƙwarai da gaske sosai. Kowa na ciki ƙwarai da gaske, da babba da ƙarami, da malami da ɗalibi, da mai mulki da wanda ake mulka, ba wanda bai shiga ciki ba.
To malam, za mu so mu ji misalai na wai shin menene kyawawan ɗabi'u, misali kaza ne kaza ne, ko wani abu ne a dunkule.
Na'am. To su kyawawan halaye kamar yadda muka ambata a shirinmu na jiya, ba zai a ƙayyade su a cikin wasu sifofi ƙididdigaggu ba.
Eh. Na'am.
Amma duk wani abu wanda yake abun wato yabo ne, abun kuma Alasan barka ne a wurin mutane, abun da yawwa mutane in suka ga mutum yayi za su yabe shi a kai, ma'ana mutane waɗanda suke kan fitara, masu hankali yau, masu tunani, to wannan abu ya zama kyakkyawan hali.
Abin da rai ke so ne kuma. Eh. Masu hankali kamulal. Eh.
Haka kuma duk abin da yake mutane suke Allah wadarai da shi, suke kyamatar shi, idan mutum ya aikata shi, to kai tsaye wannan abun za a lissafa shi daga cikin munanan ɗabi'u. Shi yasa a cikin Alkur'ani Allah ta'ala ya kira su da al'urf. Me al'urf? Ma'ana abin da yake sananne wanda mutane sun gamsu da shi, suna karɓar shi, suna karɓar shi da wato zuciya wadda take ta jin daɗi da kuma gamsuwa. Amma duk abin da ya zama mutum shi da kanshi idan ya aikata shi yana jin cewa a zuciyar shi bai gamsu da shi ba, to ya san cewa wannan abu ne da yake ba shi da kyau. To amma akwai wasu sifofi da idan muka ambace su za ka ga galibin kyawawan halaye suna komawa zuwa gare su.
Na'am.
Misali daga ciki akwai sifa ta haƙuri.
To.
Kaga sifa ta haƙuri
Abu ne kyakkyawa.
abu ne kyakkyawa kuma hali ne mai kyau. Duk inda mutum ya zama mai haƙuri za ka ji mutane suna yaban shi akan wannan sifa. Kuma haƙuri kusan shi ne jigon kyawawan halaye.
Na'am.
Kuma rashin haƙuri shine jigon munanan halaye.
Munanan.
Shi yasa a hadithi ingantacce wanda wannan bawan Allah ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ausini ya Rasulallah, ma'ana ka mini wasiya. Mai manzon Allah sallam ya ce mai, sai ya ce mai la taghdab, ya ce kada kai fushi.
Na'am.
Ya sake maimaita mai, manzon Allah sallam ya sake ce mai la taghdab, kamar yadda ya zo a hadithin faraddada miraran, ko ya ta maimaita wa manzo Allah sallam wannan buƙatar tashi.
Na'am.
Manzo Allah sallam yana so a bashi wani abu, manzo Allah sallam amma yana ta ce mai la taghdab, kada kai fushi.
Shi yana so a bashi wani abu saɓa
Daga cikin istinbatin da ƙwarai da gaske istinbatin da malamai suka yi, suka ce saboda fushi da rashin haƙuri shine Ummul haba'isi da yake kaiwa zuwa ga duk wata mummunar ɗabi'a.
saboda nan ne tushen. Na'am.
Shi yasa manzo Allah sallam ya umarce shi da yin haƙuri da kuma guje ma fushi. To kaga wannan hadisin kai tsaye yana nuna mana cewa haƙuri shine jigo kuma jagoran ainihin duk wasu kyawawan halaye. To idan muka ɗauki ibada ta aikin hajji Malam Abubakar, za mu ga cewa ibada ce da take koya ma mutane haƙuri.
Na'am. To da malam na so ka jero mana ɗaiɗaikunsu haka mu gani.
Na'am, to baya ga haƙuri,
Mu ga adadinsu zai iya, za mu iya bin su tiryan tiryan koko za mu ɗauki ɗaya ne mu faɗaɗa shi a cikin shirin gabaki ɗaya misali.
na'am, to ba laifi. To bari mu ɗauki a kyawawan halayen da suka fitowa
Na'am.
fili a cikin ibadar aikin hajji. Kaga baya ga haƙuri akwai tawalu'u, ƙanƙan da kai kenan.
To. Na'am.
Wannan sifa ce mai kyau wadda ake koyanta a cikin makarantar aikin haji.
Na'am.
Baya ga wannan akwai sifa ta tausayi da kuma a ainihin wato tausasa wa mutane da jin ƙai.
Na'am. To.
Duka wannan kusan abu ɗaya ne.
Na'am.
Baya ga wannan akwai sifa ta karamci, alkaram.
To. Za dai mu ji me ma'anar shi daga baya.
Eh na'am. Baya ga wannan akwai sifa ta ithari, ma'ana fifita ɗan uwanka a kanka. Sannan baya ga wannan akwai sifa ta gaskiya da kuma riƙon amana.
To. Na'am.
To idan muka ɗauki waɗannan sifofin Malam Abubakar, za mu ga cewa Sifofi ne da ake koyan su ko kuma suke fitowa fili a wannan makaranta ta aikin haji, domin kamar yadda nake ta faɗa, aikin haji makaranta ce da ake koyan darussa a cikinta masu yawa.
Mm. Mm.
Shi yasa akwai wani babban malami a nan garin Madina, Sheikh Abdulrazzaq Al-Badr, ya rubuta wani littafi mai suna Min Madrasatil Hajj, wanda a ciki ma'ana makarantar aikin haji, wanda a ciki ya fito da wasu darussa da ake koya a cikin aikin haji.
Mm. To, akwai darussa. Eh.
Ya taɓo abin da ya shafi kyawawan halaye, ya ambaci da yawa daga cikin waɗannan kyawawan halaye da muka ambata.
Mm. Mm. To in haka ne malam, ina ga za mu biyo su kenan ɗaya bayan ɗaya, sai mu ce to shin menene haƙuri tukun?
Ɗaya bayan ɗaya. Na'am.
Kuma ya za mu gano yanda haƙuri, yanda aikin haji ke nuna mana haƙuri?
Na'am. To kamar yadda muka faɗa, aikin hajji makaranta ce ta kyawawan halaye. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala a cikin ayoyin da suka zo a cikin Alƙur'ani wanda suke magana akan aikin hajji, za mu ga ya yi ishara zuwa ga mahimmancin siffantuwa da kyawawan halaye a aikin hajji cikin faɗin shi: alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj.
Na'am. Mm.
Sai Allah ta'ala ya ishara zuwa ga guje ma wasu munanan halaye waɗanda bai kamata a ce mutumin da yake aikin hajji ya siffanta da su ba. Daga ciki akwai arrafath, alfusuq da kuma aljidal.
Mm. Mm.
Duka waɗannan za mu zo kansu.
Da na so a malam kaɗan mana haddi ko kaɗan suranta mana sura na haƙuri, domin wasu zaka ga akwai nau'i na cakuɗa haƙuri da kuma rashin sanin kima. Misali haka, mutum ana cutar da shi, akwai hanyar da zai iya daƙile cutar wannan ya zamanto an rayu akan ba cuta ba cutarwa, to sai ya ƙi bin wannan hanyar. Shin irin wannan shi ma ana kiran shi haƙuri?
Na'am.
Menene sura na haƙuri? Me haƙuri?
Yawwa, to asali shi haƙuri a ma'anar shi dai a kalmar sabr a yaren Larabci tana nufin wato kaffin nafs, shine wato danna zuciya daga abin da take kira zuwa gare shi wanda yake ba mai kyau ba.
To. Mm. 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 Na'am.
Shine asalin ma'anar haƙuri, habsun nafs.
Ma'ana shi rashin haƙuri kan tunzura mutum
Asalin kalmar as-sabr yana nufin alhabs. Yawwa, saboda shi wato rashin haƙuri a koda yaushe yana ingiza mutum ya tunzura shi zuwa ga aikata abin da bai dace ba.
aikata wani abun da za a yi nadama daga baya ƙila.
Yau to haƙurin shine sama ita wannan zuciyar linzami.
Da baibayi.
Yawwa, a sa mata linzami, a mata da baibayi daga wannan tunzuran da take ma mutum.
Na'am. Mm.
To don haka a koda yaushe haƙuri yana zuwa ne a lokacin da aka ma mutum wani abu wanda yake ya kamata a ce ya harzuka, ya an tunzura shi, ya mai da wani martani da bai dace ba.
Na'am. Mm. Na'am.
Shi kuma sai ya danne zuciyar tashi, ya kau da kai ba tare da ya mai da wannan martanin ba.
Mm.
To in mutum ya wannan shine sai a ce ya yi haƙuri.
Ya yi haƙuri, masha Allah.
Yawwa, to amma haƙuri yana da wato ɓangarori daban-daban, kamar yadda malamai suke kasa shi, suna cewa haƙuri ya kasu zuwa kashi uku.
Mm. To.
Farko akwai as-sabru ala ta'atillah, akwai kuma as-sabru an ma'siyatillah, akwai kuma as-sabru ala aqdarillah al-mu'lima.
Na'am.
Shine haƙuri akan bautar Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma da haƙuri wato akan saɓan Allah subhanahu wata'ala, sannan haƙuri akan wato ƙaddara Allah subhanahu wata'ala da za ta iya faɗo ma mutum wadda take za ta mishi zafi, sai haƙuri ya sallama ga al'amarin Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Mm. Mm.
To idan muka ɗauki kaso na farko, as-sabru ala ta'atillah, haƙuri akan bautar Allah subhanahu wata'ala, wannan za mu gan shi ya fito fili a cikin aikin haji.
Mm. Na'am.
Saboda me? Saboda aikin haji ibada ce da take akwai wahala
Na'am. Wato lallai kam alhazai za su shaida haka.
ƙwarai da gaske. Ba ibada ba ce da ake yin ta cikin hutu da walwala da jin daɗi, sai an yi haƙuri.
Tun daga fitowa daga gida. Na'am. Mm.
Shi yasa a wani hadisi manzo Allah sallallahu ya kira aikin haji da jihadi.
Na'am.
Lokacin da mata suka tambayi manzo Allah sallama, hal ala nisa'i jihad?
Mm.
Sai ya ce mene? Na'am, la kunna jihadun la qitala fihi.
Mm.
Kuna da jihadi, amma jihadin da ba a kisa a cikin shi. Saboda irin gwagwarmayar da ake yi a cikin aikin hajji da irin wahalar da ake sha. Don haka mutum zai koyi haƙuri akan bautar Allah subhanahu ta'ala lokacin da ya zo aikin hajji, tun daga barowar shi gida ya taho ƙasa mai tsarki.
Mm. Na'am. Na'am.
Shi kanshi wannan yana buƙatar haƙuri.
Mm.
Ko ba haka ne, mutum ya baro gidan shi, ya baro iyalin shi, ya baro inda ya saba rayuwa, ya zo wani bakon wuri da bai taba zuwa ba.
Ya baro inda ya saba. Mm.
Wannan in mutum bai haƙuri ba, ba zai iya shi ba. Shi yasa wanda Allah bai taimake shi akan zuciyar shi ba sai ya daɗe.
Ƙwarai da gaske.
Allah subhanahu wataala ya ba shi damar da zai iya zuwa ya aikin haji, amma saboda ya kasa ba wa zuciyar shi haƙuri ya daure ya taso ya taho, sai ya ta taswifi, ya ta sa rana.
Mm. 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 Musamman wanda ya taɓa zuwa ya ji jiki daga baya
Ƙwarai da gaske, wani ma bai taɓa zuwan ba, amma yadda ake suranta mai abin sai ya ga cewa kai, shi fa gaskiya ba zai iya ba.
in ya ji yanda aka yi. Mm.
Sai ga wani ya ta sa rana, zai je, zai je, zai je, ƙarshe sai ya ɗau lokaci mai tsawo bai je ba. To dole yana abin yana buƙatar haƙuri.
Mm.
Mutum ya sani cewa ya fito neman yarda Allah subhanahu wata'ala ne.
Ka ce tun daga tasowa daga gida.
Yawa, ƙwarai da gaske, tun daga mutum ya baro gidan shi cikin iya mutum yana zaune cikin iyalin shi, ya zo wani garin da bai san kowa ba, baya jin yaren mutanen garin.
Mm. Mm.
Galibi za a ga mutanen da suke zuwa aikin haji ba sa fahimtar yaren juna.
Yaren juna. Mm.
Zai zo ya rayu haka, abinci in zai siya sai ya yi da sai an haɗa da yaren kurma, ko ba haka ba ne, sai da kwatance-kwatance tukunna.
Sai ya yi dabur-dabur la'alla. Ƙwarai. Wato duk yanda hukumar alhazai ta so ta sauwaƙe abubuwa, shi ɗabi'an aikin hajji ne akwai wahala, sai an yi haƙuri.
Ƙwarai da gaske, sosai kuwa, ƙwarai. Ai ita kanta tafiya ma ai yanki ce ta azaba, kamar yadda manzon sallallahu ya faɗa, as-safaru qit'atun min al-azab.
Na'am. Mm.
Tafiyar da mutum zai shi yasa zaka ga tun daga fitowar mutum daga gidan shi a zo camp ɗin alhazai inda ake fara tsara tafiyar, a zo airport, wani tun daga nan ya riga ya galabaita.
Eh.
Wani lokaci haka za a kwana ba a yi bacci ba, a taho a yi tafiyar awoyi a jirgin sama, za a zo a gajiye.
Ƙwarai da gaske. Mm. Mm.
Shi kanshi wannan in ba haƙuri mutum ba zai iya ba. To shi sa yana da kyau mutum ya sa a ran shi cewa ita kanta wannan tafiyar da zai barin shi gida da zai yi wannan tafiyar, shi kanshi ibada ne.
Mm. Mm. Na'am.
Dan wani lokaci za ga shedan sai ya riƙa zuwa ya ribaci mutane, sai ka ji mutane suna furta wasu kalmomin da ba su dace ba.
Mm. Ƙwarai.
Mutum ya riƙa kaman raki, ya riƙa nuna cewa shi ya gaji wannan tafiya, wahala da sauransu. Duk wannan bai kamata ba. Tunda mutum ibada ya zo, ya kamata ya yi haƙuri, ya sani cewa wannan haƙurin shi kanshi Allah ta'ala zai ba shi lada a kai.
Mm. Mm.
To banda wannan, haka mutum zai zo hatta shi kanshi ɗabi'ar zaman da ake yi, za a haɗa shi ɗaki ɗaya da wasu mutane da bai taɓa zama da su ba, bai taɓa sanin su ba.
Da mutane. Ƙwarai. Zama da su ba.
A nan zai san su, su za su zama abokan rayuwar shi.
Mm.
Ƙila a gidan shi ya saba kwanciya a ɗaki shi kaɗai, ɗaki babba mai girma kan gado na alfarma na ƙasaita, amma za a ba shi gado ɗan ƙarami a ce nan ne makwancin shi tsawon kwanakin da zai yi.
Mm. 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 Ƙwarai.
To kaga duk wannan yana buƙatar haƙuri. Sai fuskanci abin nan barazana ta fuskar wani zai muzanta mai, zai ɓata mashi rai wurin zaman da za su yi.
Mm. Barazana. Mm. Wani za a gan shi babban mutum ne mai wani muƙami haka sosai, amma kuma an haɗa shi da ƙananan mutane wanda suna ƙarƙashin shi misali.
Yauwa, an haɗa shi da mutane waɗanda suke ba su kai shi matsayi ba. Ƙwarai da gaske.
Haka kuma ka ga wani ma an sa mai wani jagora wanda
Yauwa, wanda ƙila yana ƙasa da shi, wani ma ya haife shi, ko kuma inda a gida ne bai isa ya zo inda yake ba, amma shi zai zo ya riƙa bashi umarni, ko ba haka ba ne?
yana ƙasa da shi. Eh. Mm. Mm.
To wannan dai yana buƙatar mutum ya haƙuri.
To dole dai a yi haƙuri. Na'am.
Muna magana akan ita kanta ibadar.
Na'am.
Haka za a zo in ka kalli ibada aikin hajji, tun daga misali ɗawafi da mutum zai yi, shi kanshi ɗawafin yana buƙatar haƙuri.
Mm. Mm.
Saboda wani ƙila za ka ba shi da cikakkiyar lafiya, da ya ɗan yi tafiya ai kaɗan zai ji ya gaji.
Na'am. Sai ya huta.
Wani kuma bai saba da wahala ba, lafiyar shi kalau, amma saboda bai saba da wahala ba, wannan zagayen da zai yi haka za ka ga ya ta haki, duk sai ya gaji.
Mm.
Haka zai zo ya sa'ayi. Sa'ayin nan tafiya ce wadda take mai tsawo, zagaye ɗaya kawai in za ka yi za ka ga cewa akwai gajiya.
Mm.
To haka mutum zai hasso bakwai, za ga kafin mutum ya gama ƙila ƙafa shi ta fara tsami.
Ƙwarai da gaske. Mm. Ƙwarai.
To duk wannan yana buƙatar mutum ya haƙuri.
Mm.
Haka za a zo irin su kwanan Mina, za a zo a baje mutane cikin tantuna, wani lokaci cikin zafi, duk da an yi ƙoƙari an tsara wurin yadda mutane za su ji daɗin rayuwa, akwai AC da sauransu, ana kawo katifu da fulo da sauransu, amma duk da haka yadda ake gwamutsuwa ɗin nan cikin tanti
Mm. In aka yi rashin sa'a. Mm. Akwai ɗan katifu. Gaskiya kam.
akwai wahala. To in mutum bai shi kanshi kwanciyan, to ka gani, to wannan kaga ƙwarai da gaske babu sosai.
Akwai wahala. Shi kanshi kwanciyan yadda ka san wani ƙaramin ƙabari. Ga katifanka ko wurin aje ruwa tsakaninka da ɗayan katifan babu wani lokaci.
Wani lokaci ma haka zaka ga wasu wurin ma bai isa ba, wani za ga ƙarshen ta sai ya buƙaci ya koma waje ya shimfiɗa tabarma a dandarin ƙasa, haka zai kwanta.
Mm. Mm.
To duka wannan yana koya ma mutum haƙuri ne.
Mm.
Idan mutum bai yi haƙuri ba, ba zai iya wannan ibada ba.
Na'am.
Haka za a fita a je arfan nan, haka za a wuni cikin rana, ko ba haka ba ne?
Mm. Ƙwarai.
Tun abin nan safe sai yamma za a bar wurin.
Mm.
Duk wani yana buƙatar haƙuri da juriya, ga dogon zama da za a yi, a je a kwana a Muzdalifa, ga tafiyan nan da ake yi daga Muzdalifa zuwa Mina, daga Mina zuwa Makka bayan an gama jifa ranar 10 ga wata.
Ga dogon zama. Mm. Mm. Jifan yawwa to eh.
Shi kan ita kanta wannan tafiyan, mutane da yawa komun lafiyar mutum da ƙarfin da yake ji a jikin shi, sai jikin shi ya gaya mai sakamakon wannan tsawon tafiyan da ake a kafa.
Mm. Mm.
Kaga duka wannan abu ne da yake da wahala, amma idan mutum ya haƙuri ya jure, sai ya samu kyakkyawan sakamako a wurin Allah subhanahu wataala.
Mm. Mm.
Don haka a kaga wannan zai koya ma mutum haƙuri akan bautar Allah subhanahu wataala.
Mm. Malam, abin da ya akwai abin da ya shafi haƙuri ɗin, amma kuma yana da kyau a jawo hankalin wasu alhazai da sukan wuce gona da iri wurin suranta aikin hajji ga wanda bai zo ba.
Na'am.
Dan na taɓa jin wani yana ba da labarin cewa tafiyan da ake yi daga Mina zuwa aje a yi tawaful ifada, yake cewa ya kai daga Kaduna kaɗan ne ba za a kai Kano ba.
Daga Mina zuwa Makka kenan. Wai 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 wai, wanzu kilomita 200 kenan.
To kaga ya wuce gona da iri.
A ya wuce, ya wuce kam.
To wannan zai sa wanda bai taɓa yi ba zai ce a'a, yanzu kuma duk a ƙafa ake tafiya, abin azaba ne haka.
Gaskiya ne dai ya firgita. Ƙwarai da gaske. Tafiya ce da take gwargwadon mutum zai iya yi sosai, amma dai akwai wahala ɗin tabbas, tunda tafiyar kafa irin wannan tafiyar mai tsawo, kusan suna cewa daga Mina zuwa Makan nan ya kai kusan kamar kilomita 10 ɗan wani abu haka ko?
Eh, eh. To kaga ba wani mai nisan da za a eh,
Yau ba tafiya ba ce mai nisa, amma dai ga mutumin da ya saba yana zirga-zirga kan abin hawa, ka ce wannan tafiyar a kafa yau, ko wanda bai da kila ya manyanta, tsofaffi misali, tabbas akwai wahala a ciki.
eh, ko wanda bai da lafiya misali. Mm,
To amma idan mutum ya tana cewa bauta Allah yake yi, aljanna yake nema, sai mutum ya ji wani ƙarfi ma yana zuwa a jikin shi.
mm. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Domin aikin haji, kamar yadda manzo Allah sallallahu ya faɗa a hadisi ingantacce, idan Allah ta'ala ya datar da mutum ya aikin haji karɓaɓɓe, alhajjul mabrur, manzo Allah sallallahu ya ce laysa lahu jaza'un illa aljanna, ba shi da sakamakon da ya dace a saka mashi da shi sai gidan aljanna.
Mm, mm. Lallai.
To kaga ko aljanna ai tana da tsada.
Mm. Ƙwarai da gaske sai an
Yawa dama ba zai yi mutum ya samu aljanna ba yana kwance yana biki a kan gadon shi yana bacci, dole sai ya tashi tsaye.
mm. To la'alla dai rahama Allah tana da faɗi, ko da ya samu yana kwancen ba zai kai wanda shi ya tashi tuƙuru ya nema da gumin shi.
Yawwa, ya tashi ya nema ba. Shi yasa a wani hadisin manzon sallallahu alaihi ya ce wa matan shi ajruki ala qadri nasabik, ladanki gwargwadon wahalar da kika sha.
Nasu. Mm.
Ba wai wannan yana nufin mutum ya nufi wahal da kanshi da gangan ba.
Eh, na'am. Yauwa, to kaga wannan shi ma malam wani gaɓa ne da ya kamata a jawo kan alhazai.
Gaskiya ne wannan sosai, wannan kuskure ne, don wasu za ga suna yin haka.
Za ka ga wani na da dama ya ci abinci.
Misali za ka ga a Arfa ga tanti an sa, mutum zai iya shiga ciki ya zauna cikin inuwa, amma wani sai ya fita tsakiyar rana ya tsaya.
Eh. Mm. Shi yana ganin wannan azaba ce ma kanshi.
Wai shi yana tunanin cewa wai wannan tsayuwar da zai a ranar shi ma wani ƙarin lada ne. Wannan kuskure ne, domin haka ya faru a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, sai ya ga wani mutum a rana a tsaye ƙiƙam.
Mm.
Ya tambaya aka ce wannan fa? Aka ce ai wannan Abu Isra'il kenan, sunan shi kenan. Ya rantse ya sha alwashi shi haka zai ta tsayewa a rana, ba zai shiga inuwa ba tsawon yini, sannan kuma ba zai ci abinci ba, azumi zai riƙa yi bayan tsayewa a ranan, sannan ba zai zauna ba, a tsaye zai wuni.
Tsawon yini. Mm. Mm.
Manzo Allah sallallahu ya ce muruhu, ku umurce shi, falyajlis wal ya'kul wal yatakallam.
Mm. Na'am. Eh.
Yace fa inna Allaha ghaniyun an ta'dhibi hadha nafsa. Yace ku umurce shi ya zauna ya huta, ya shiga inuwa, ya ci abinci, kuma ya magana, dan har magana ma wai ya sha alwashi shi ya daina magana da kowa.
Mm. Ya alwashi. A lallai babba ne shi wannan.
Manzo sai ya ce a umurce shi ya magana.
Eh.
Saboda me? Yace fa inna Allaha ghaniyun an ta'dhibi hadha nafsa.
Mm.
Allah ta'ala ya wadatu daga azabtar da kanshi da yake yi.
Mm.
Allah baya buƙatar ya azabtar da bayan shi akan bautata mai. Shi yasa Allah ta'ala bai kallafa ma mutane abin da yafi ƙarfin su ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Illa ma ataha.
La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha.
Mm.
Dan haka kuskure ne abin da wasu suke haka. Banda wannan, za ga wani lokaci za a kawo motoci da za su ɗibi mutane daga Mina misali zuwa Arfa, sai wani ya ce maka a'a, shi ba zai shiga mota ba, a kafa zai tafi.
Mm. Shi da ƙafa zai taka.
Yana ganin kamar wannan tafiyar da zai yi a kafa ita ma wata ibada ce mai zaman kanta.
Mm.
Wannan kuskure ne. Idan mutum ya yi haka ne ba don komai ba, kawai saboda yana ganin shi yana da nishaɗi da ƙarfin da zai iya yi, babu laifi.
Mm.
Amma mutum ya ƙudurta cewa wannan wata ibada ce ta musamman yake yi, wannan kuskure ne.
Mm. Ko kuma ya riƙa ganin ƙusuri wanda suka hau mota.
Yau ko ya riƙa ganin gazawar waɗanda suka hau mota kamar sun tawaye ladansu, wannan kuskure ne ko ɗaya.
Mm.
Baya daga cikin abin da Allah ta'ala ya umarni da shi mutum ya azabtar da kanshi da gangan.
Mm.
Amma wahalar da mutum zai sha wadda take ba makawa sai ya haɗu da ita cikin ibadar da zai yi, to Allah ta'ala yana ba da lada akan wannan.
Zai ba shi ladanta.
Don haka yana da kyau mutane su riƙa ƙoƙarin kula da abin da yake tabbata a shari'a, ba wai kawai abin da zuciyarsu ta raya musu ba.
To malam. Muna magana ne kan haƙuri malam.
Na'am,
Duk da yake ka tsaya mana ne yanzu muna kusan Arafa ne da sauransu, abu ka yi magana akan abin da ya shafi zuwa jifan nan shi ma da sauransu, duk sai an jure.
na'am, ƙwarai da gaske. Yau to kaga banda tsayuwar Arfa, hatta wannan kwanakin da ake na Mina, kai komo da ake ayyamu tashrik, kullum za a fito cikin rana cikin zafi, haka za a yi wannan tafiyar a ƙafa, tunda galibi a wurin babu abin hawa, a ƙafa ake yin tafiyar.
To kai komo da za a yi. Na'am. Eh.
Kashi 90 cikin 100 na mutane a ƙafa suke tafiya.
Ƙwarai.
To kaga duk wannan yana buƙatan haƙuri. Saboda haka bayan mutum ya gama aikin haji, ya kamata a ce wannan ya zama mishi wani darasi a rayuwar shi.
To malam ina ya samu tasirin?
Idan ya koma gida a ga alaman an samu canji.
Eh.
Yawwa, saboda ya shiga wata makaranta da aka mai wani training na musamman, kaman wato wani course ne je ya yi na wato kaman sake bar majar rayuwar shi, kaman irin wannan abin da irin tsarin da ake na abin da ake kiran shi rehabilitation ko da turanci, kaman wato ƙoƙarin sauya ɗabi'ar mutum.
Ƙwarai da gaske. A makarantar aikin haji.
Galibi akan yi irin wannan ga mutumin da ya samu kanshi a wani irin yanayi na taɓarɓarewan tarbiyya, misali matasan da suka faɗa cikin shaye-shaye ko harkan wata harka ta ɓanna irin kamar fashi da makami da ɓarayi da sauransu. A ƙasashen da aka ci gaba za ga ana irin wannan program ɗin na wato sake canja musu tunani don su dawo su shiga cikin al'umma a matsayin mutane waɗanda suke mutanen kirki.
Na'am. Ƙwarai.
To ya kamata a ce mutumin da ya zo aikin haji ya zama kwatankwacin kamar irin wannan mutumin da ya je wani course na wato gyaran halaye da ɗabi'un shi. In ya koma gida a ga alaman an samu canji a tare da shi. To baya ga haƙuri akan bautar Allah subhanahu wata'ala.
Malam, kafin ka tsallake haƙurin nan, abin da ya shafi zaman da ake bayan an gama aikin haji.
Na'am, na'am.
So da yawa za ka ga alhazai suna ta kokawa, sun gaji, wani guzurin shi ya ƙare, wani.
Yawwa, to kaga shi ma wannan abu ne da yake buƙatar haƙuri. Shi ma ana yawan samun matsala a wannan ɓangaren, musamman wani lokaci in aka samu 'yan matsala ta jigilan alhazai zuwa komawa gida, sai ka ga alhazai har wata daba ake kafawa ta complain da ƙorafi.
Na'am.
Na san lokacin da a nan Madina aka taɓa samun wata matsala ta kwashe alhazai, sai da ta kai ga wasu alhazai sun yi gungu wai suna shirin za su yi zanga-zanga.
Daga Madina zuwa Najeriya ko daga Madina zuwa Makka?
Eh, a daga Madina zuwa na su da yake sun zo Madina ne bayan aikin haji, yawa daga baya aka kawo su, sai da suka haɗa gungu wai suna shirin za su yi zanga-zanga saboda an yi jinkirin kwashe su.
Ok, su daga baya aka kawo su garin Madina, masha Allah. Na'am.
To mutumin da ya samu kanshi a Madina, Malam Abubakar, ina ce kamata ma ya yi farin ciki.
Ƙwarai.
Tabbas gida yana da wato yana da tasiri a zuciyar mutum.
Sosai, an ba shi daman da zai miƙe ƙafa ibada.
Mutum duk sanda ya nesa da gida, kullum zuciyar shi tana karkata zuwa ga son komawa garin shi. To amma mutumin da ya samu kanshi a gari irin Madina, malam, me ya kamata ya yi sakamakon wannan jinkirin da aka samu?
Na'am.
Sai ya ribaci waɗannan kwanakin wurin yawaita ibada.
Ƙwarai da gaske.
Ina ce sosai kuwa dama ce wannan mutum ya samu, kamata ya ma mutum ya farin ciki ya ribaci wannan lokacin wurin bautar Allah subhanahu wataala.
Wani na gida Allah bai ba shi daman wannan.
Sallah ɗaya fa a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi alkhairi sama da sallah 1000 a masallacin da ba shi ba, kamar yadda manzo Allah ya faɗa.
To kaga haka in ma a Makkan ne shi ma mutum.
Haka shi ma in a Maka ne, kana harami ga ka ga Ka'aba.
Wallahi tallahi.
Akwai sanda fa malam har sai da wasu alhazai suka riƙa rubutu a jikin gidajen da aka soke su. Ina tuna lokacin suka samo maka suka riƙa rubuta wasu kalmomi marasa kyau sosai, ko mu dai wannan gari mun gaji da shi, a mai da mu gidajenmu da sauransu.
Na cin zarafin hukumar A'a.
To kaga wannan nau'i ne na bijire ma ni'imar Allah da ya ma mutum.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya karrama mutum, ya kawo shi cikin miliyoyin mutane da suke fatan su zo, amma kuma ƙarshe ya riƙa irin wannan maganganun ba su dace ba.
Na'am. To wannan kenan.
Sannan baya ga wannan malam, hatta shi kanshi irin zaman da ake yi din yana buƙatar haƙuri da juna.
Eh.
Kamar yadda muka gabatar, mutum zai haɗu da mutane iri-iri, wani ya iya mu'amala da mutane, wani bai iya ba.
Na'am. Kamar yadda suke cewa dama ba a gane mutum sai an yi tafiya da shi.
Yawwa, sai an yi tafiya ƙwarai. Sun ce ai daga cikin abin da yasa ake kiran as-safar as-safar li'annahu yusfiru an akhlaqir rijal, saboda tafiya tana wato nuna haƙiƙanin ɗabi'an mutum.
Eh.
To yana da kyau in mutum ya zo aikin haji Ya zama kyakkyawan abin buga misali wurin kyakkyawar mu'amala da abokan zaman shi, saboda ba a san ina za a sake haɗuwa ba.
Mm. Na'am.
Wasu za ka ga idan aka samu zaman yi daɗi, sai ka ga daga nan ake ƙulla wata alaƙa kuma har a koma gida, sai ga an zama kamar 'yan uwa, a koma ma har zumunci ake yi.
Shikenan har abada wani. Ƙwarai sosai sosai.
To amma idan zaman bai yi daɗi ba fa, kaga ƙarshe kuma haka za a rabu baran-baran, kowa yana jin haushin kowa.
To shikenan kuma. Mm. Mm.
To haka ya kamata musulmi su zama a koda yaushe. Dama asali mu 'yan uwan juna ne, kuma manzo Allah sallam ya faɗa cewa musulmi ga ɗan uwan shi kamar gini ne ko?
Mm. Na'am.
Almuslimu lil muslimi kal bunyan ko yashuddu ba'dahu ba'da. To haka ya kamata ya zama.
Mm.
Wata dama ce wannan da musulmi suka samu da za su ƙara kyautata alaƙar su da kuma ƙara ƙulla zumunci a tsakanin su.
Mm. Malam, kafin mu tsallaka mu bar abin da ya shafi haƙuri, ka kasa mana haƙuri kashi uku.
Na'am.
Ka yi bayani kenan yanzu akan kashi na farko.
Ne wannan kashi na farko kenan
To abin da ya shafi yin haƙuri dangane da saɓa ma Allah a cikin aikin hajji, ina za mu ɗan lalubo?
akan saɓon Allah. Na'am, shi ma kaga wannan kai tsaye Allah subhanahu ta'ala cikin ayacin da muka ambata da Allah ya ce fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj.
Mm. Mm.
Duka waɗannan abubuwa ne da suke kai mutum ga saɓon Allah.
Mm.
Allah ta'ala ya hani game da su, musamman ga mutumin da yake cikin aikin haji.
Mm. Mm.
Saboda me? Arrafath, malamai suka ce ma'anan shi shine wato kusantan mace, kamar yadda Ibn Abbas ya ce a ma'anan arrafath shine alkinayatu anil jima' ko kuma at-ta'rid bil jima'.
Mm. Na'am.
Mutum misali yana tare da matar shi ko iyalin shi, sai ya riƙa hannunka mai sanda kamar yana so ya kusance ta.
Mm.
Wannan shine arrafath. Ko kuma ta hanyar magana, mutum ya riƙa furta wasu kalmomi waɗanda suke na batsa ko yasassun kalmomi.
Mm.
To duka wannan an hana shi aikin haji. Saboda me? Saboda kalmomi ne da za su iya kai mutum zuwa ga faɗawa cikin abin da Allah ta'ala ya hana.
Na'am.
Haka Allah ta'ala ya ce wala fusuq. Al-fusuq shi ma an rawaito daga Ibn Abbas yana cewa hiyal ma'asi, shine saban Allah.
Mm.
Duk wani nau'i na saban Allah ya shiga cikin wannan kalma ta al-fusuq.
Mm.
Allah ta'ala ya hana saban Allah a koda yaushe, amma a lokacin da mutum yake cikin aikin haji to abin ya fi tsanani.
Abin ya fi tsanani.
Saboda me? Saboda shi yana cikin wato wani yanayi ne na kusantan Allah subhanahu wata'ala. To kaga mutumin da yake cikin irin wannan yanayin shi yafi kamata a ce ya fi kowa kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala.
Mm. Mm. A jiya malam in ban man to.
Allah ta'ala ya ce wala jidala fil Hajj. Sannan an hana yin jidali.
Mm.
Aljidal malamai suka ce an tumari sahibaka hatta tughdibahu, shine kai ta jayayya da abokin zamanka har sai ka fusata shi, ka ƙure shi jayayyar da take bata da amfani.
Mm. Ka ƙure shi har mm.
Wani lokaci za ga aikin hajji mutane suka zo amma sai a buge da firar musun siyasa.
Aka kafa musu malam. Mm.
To mutumin da ya zo aikin hajji ina shi ina siyasa.
Mm. PDP da APC.
Wani abin takaicin wasu a koma musu akan ƙwallo.
To fa.
To kaga mutumin da ya zo aikin hajji me ya haɗa shi da wannan?
Mm.
Duka waɗannan abubuwa ne da suke na kauce hanya.
Mm.
To mutumin da ya zo aikin hajji ya kamata ya zama ya nesanta kanshi da irin waɗannan abubuwan.
Mm.
Kuma aikin hajji ya kamata ta zama makaranta, ko in ce makaranta ce ma ga mutumin da ya shige ta, da za ta tarbiyyantar da shi akan kauce ma saɓon Allah subhanahu wata'ala da kuma kiyaye dokokin shi.
Mm. Malam, saboda mahimmancin a magana jiya Malam Musa mai takalma ina tsammanin ya ɗan mana tsokaci akan abin da ya shafi za mu iya cewa yin haƙuri akan saɓon Allah.
Daga Azara ko? Ƙwarai da gaske.
Zaman nan da ake yi a cikin dare da kuma wanda misali ɓata gari haka.
Sosai da ake sosai kuwa. Kuma ƙwarai da gaske, kuma zai shiga cikin arrafas da Allah ta'ala ya hana, irin wannan zaman da shi Malam Musa ya ishara zuwa gare shi, wanda zaga wasu alhazai suna yi zaman fira da sosai ko a Maka, da irin mata haka masu sai da abinci da sauransu.
Mm. Yawwa. Mm. Sawa'un ko a nan Madinan ko kuma a Makkan sauransu. Mm.
Sai kaga an zo an kafa daba wurin mai sai da dankali da kwai, ko wurin mai sai da shinkafa da sauransu, mai sai da tuwo.
Mm.
Daga siyan tuwo sai mutum ya bige da fira.
Mm.
Ƙarshe sai kaga wani lokaci har tsokana ake yi, ana zolaya, ana wasa da dariya.
Mm. To kaga la shakka wannan abubuwan za su yi tasiri.
Sosai kuwa. Ai shine nace maka wani lokaci ma an sha samun misalai da dama wanda wani ya fada cikin alfasha sakamakon irin wannan firar da irin wannan alaƙar da ya kulla da irin waɗannan matan waɗanda ba muharraman shi ba.
Mm. Ya hau. Mm.
To kaga mutumin da ya zo aikin hajji ya kamata a ce ya kauce ma irin waɗannan abubuwan, ya guje su.
To Allah ya kyauta.
Sannan baya ga wannan maganan aljadal da muka yi, aljidal kai, shi ma so da yawa yana yawan faruwa tsakanin alhazai kamar da muka yi ishara.
Mm. Mm.
To yana da kyau mutum ya sa ran shi haƙuri, ya sani cewa bauta Allah ya zo yi, ba ya zo zaman fira ba ne.
Mm.
Kuma babban abin da zai taimaki mutum akan wannan shine ya zama ya shagaltar da kanshi da ibada, ibada da ya zo yi.
Na'am. Mm.
Amma daga lokacin da ya zama mutum, lokacin da ya kamata a ce yana masallaci yana karatun Alkur'ani, ko in a Makka ne yana ɗawafi, amma ya zauna a ɗaki an kafa majalisa, to irin wannan fira ita ce take kaiwa ga a faɗa cikin irin wannan jayayyar da Allah ya hana.
Yana da wani raran lokaci. Eh. Mm.
Amma inda mutum yana masallaci abin shi, yana ɗawafi ko yana karatun Alkur'ani ko yana zaune ma yana hutawa, kaga da kwata-kwata bai faɗa ma cikin irin wannan ba.
Mm. Da ba za a samu.
To muna fata Allah subhanahu ta'ala ya tsare mu. Sannan baya ga haka akwai haƙuri, shine kaso na uku ko?
Na'am.
Akwai haƙuri akan ƙaddara Allah wadda za ta iya faɗowa kan mutum.
Na'am. Mm.
Misali wani zai iya zuwa aikin haji haɗu da jarabawa, misali ya ji wani rauni ya same shi ko wani ciwo ya kama shi ko guzurin mutum ya faɗi, kamar yadda ɗazun nan nake samun labarin wata hajiya da guzurinta ya faɗi, ko a sace ma mutum guzurin nashi.
Ko guzurin mutum ya faɗi. Mm. Ko a sace mata.
Kaga duka wannan yawwa tuhuma yau ko wani kuskure, to kaga duka wannan kaddara Allah ce da za ta iya faɗo ma mutum, wanda haka yana yawan faruwa a lokacin aikin haji.
Ko wani ƙaddara ta sa a kama mutum a rufe shi sakamakon tuhuma misali. Eh.
To ya kamata in irin wannan ya samu mutum ya haƙuri, ya ɗauka cewa wannan wata jarabawa ce daga Allah subhanahu ta'ala, kuma Allah zai ba shi lada akan wannan.
Mm. Mm. To, malam, wannan abin da ya shafi haƙuri kenan.
Na'am.
A cikin lissafin ka malam, ka lissafo a tawadu'u wanda Hausa ke ce ma tawalu'u, shine a lissafin ka na biyu.
Na'am.
To ina ga ba laifi zaka iya faɗa mana kan menene tawalu'u kuma ya za mu lalubo yanda aikin hajji ke koya mana tawalu'u.
Gaskiya ne. Na'am, to gaskiya ne. To tawalu'u a taƙaice shine a kankan da kai, in muka hausantar da kalmar kenan, tunda tawalu'u kalma ce yau ba kaskan, akwai bambanci tsakanin kaskantar da kai da kuma kankan da kai.
To, ba ƙasƙantar da kai ba da kuma ƙanƙan da to a Hausance kenan.
Yawa, kaskantar da kai wannan akwai nau'i na wulakantar da kai.
Eh, na'am.
Yawa, mutum ya wulakantar da kanshi, ya zubar da kimar shi da mutuncin shi, wannan shine kaskantar da kai.
Mm. To wannan shi mummunan abin zargi ne.
Yawa, shi abu ne mara kyau, bai kamata a ce mutum ya sa kanshi a cikin wannan ba.
Ya, na'am.
Amma kankan da kai shine mutum Allah ya bashi wani matsayi ko ya bashi ya mashi wata ni'ima, to amma ta hanyar mu'amalar shi da mutane waɗanda suke suna ƙasa da shi, sai ya saukar da kanshi daga wannan matsayin da yake yi, ya mu'amala da mutane a matsayin kaman matsayi ɗaya suke da shi.
Eh, na'am. Mm. Mm.
Wannan shine tawalu'u, tare da cewa ya fi su matsayi, ya fi su girma,
Tare da cewa ya fi su matsayi, ya fi su girma, to amma ya ƙanƙan da kanshi ya musu mu'amala.
yawwa, ya nuna shi ba kowa ba ne, ya musu mu'amala mai kyau tare da cewa shi wani abu ne cikin su, amma kuma saboda tawalu'u sai ya sauko da kanshi ya mu'amala da su mu'amala irin ta gama gari.
Mm. Tare da cewa shi kowanne. Eh. Mm. Na'am.
Wannan shine asalin tawalu'u, kuma sifa ce mai kyau domin tana kishiyantar wata sifa ce mara kyau wadda ita ce sifar girman kai.
Mm. To.
Haka sifar girman kai sifa ce wadda take mara kyau, mummuna.
Mummuna.
Allah ta'ala baya son mutanen da suke masu girman kai, kamar yadda ya zo a hadisi Allah ta'ala ya yi alkawarin narko na azaba ga mutanen da suke masu girman kai, kamar yadda ya zo cewa za a tashe su ranar tashi alkiyama kamar wato ƙananan ƙwari,
Mm. To, saboda a duniya sun mai da kansu
saboda a duniya sun mai da kansu wani abu, sun nuna cewa su wata tsiya ce, sai Allah ya ƙasƙantar da su a ran tashi alkiyama, saboda aljaza'u min jinsil amal, za an saka musu da irin aikin da suka yi.
manya abin, sai Allah ya ƙasƙanta su a la hawla min jinsi. Mm.
Kuma asali girman kai sifa ce ta Allah subhanahu wata'ala,
Na'am. Walahul kibriya.
saboda Allah ta'ala shine almutakabbir, shine wato wanda yake da girman da babu wanda yake da irin shi, shi yake sama da kowa, domin shine mahalicci, shine kuma mai azurta, shine mai hanawa.
Mm. Mm.
To duk wanda ya ɗauki wannan sifan ya rataya ma kanshi, kaman ya ba wa kanshi wani kaso na sifan Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Ya ba kanshi wani kaso na siffofin Allah Maɗaukaki.
To shi yasa Allah baya son mutumin da yake mai girman kai.
Na'am. Mm.
Don haka a lokacin da mutum ya zo aikin haji, ya sani cewa duk matsayin shi, duk mukamin shi a cikin mutane, to idan ya zo aikin haji ya zo bautar Allah ne.
Na'am.
Sai ya cire wannan matsayin nashi da wannan mukamin nashi, ya ajiye shi a gefe, ya ɗauki kanshi a matsayin bawa ne na Allah subhanahu wata'ala, ya zo bara ne a wurin Allah subhanahu wata'ala.
Mm.
Kuma idan ka kalli wato tsarin aikin haji, za ka ga cewa makaranta ce da take koya ma mutum wannan tawalu'u.
Mm. Tawalu'u.
Idan ma muka ajiye misali, kila in aka abin da ya shafi maganar misali yanayin yadda ake zama ɗaki ɗaya, misali babban mutum a haɗa shi da ƙaramin mutum, mai kuɗi a haɗa shi da talaka, za a iya cewa wasu to ai suna da kuɗin da suna zuwa su kama manyan hotels inda za su sakata su wala su samu bambanci.
Manyan. Eh, su dai ɗan samu bambancin dai.
To amma duk da haka akwai abin da an yi ishtiraki a ciki, bai yiwuwa mutum ya ware kanshi.
Eh. Akwai abubuwan da bai yiwu. Bai yiwuwa a bambanta, eh.
Misali irin tufafin da ake sawa lokacin aikin haji, wannan ihramin da mutum zai ɗaura, gyautan nan da wannan mayafin, duk matsayin mutum, duk mukamin shi, duk mulkin shi, ba zai yiwu ba.
Shi ɗai ɗin nan shi ne. Eh. Ba maganan ka sa gezina ko mene ko wannan dai gyauta.
Haka za ka ga mutane cikin wannan farin kayan iri ɗaya, babu bambanci, kowa shi zai sa. Kuma aka ce mutum sai ya cire duk wani abu daga jikin shi na tufafi.
Ma'ana kayan dai shi ne irin shi ne.
Wannan zanin da mayafin nan shi ne duk ɗaya ne.
Nau'in sawan shi ma iri ɗaya.
Saboda me? Saboda a nuna ma mutum cewa shi fa bawa ne na Allah, kaskantacce ne a wurin Allah subhanahu wata'ala.
Hakanan wurin abubuwan da aka hana kar a yi su ma kowa ne.
Sosai, su ma duk ya shafi kowa. Aka ce kada a shafa turare, saboda kila in mutum yana da kuɗi zai siya turare ya fesa saboda ya fito cikin mutane yana ƙanshi, saboda da ka ji ƙanshin shi ka gane cewa shi babba ne.
Yana ƙanshi. Akwai yana da bambanci.
To sai aka ce kada mutum ya sa.
Eh. Kan ma wani.
Aka ce kada mutum ya yanke farce, kada mutum ya cire wani abu na gashi, saboda duka wani abu waɗannan abu ne da yake na ado da tsafta da kwalliya.
Ya yanke ƙumba. Eh. Kada mutum ya rufe kai. Eh. A dai nuna maka akwai na sama da kai, Allah shi ke.
Yawwa, saboda mutum ya horar da mutum akan cikin irin wannan yanayin, zai samu kanshi cikin yanayi na ƙazanta ma da datti. Shi yasa lokacin da za a sauko daga Arfa, musamman ranar 10 ga watan nan, za ga mutane sun yi busu-busu. Wani in ka gan shi kila babban mutum ne, kila wani minista ne ko wani.
Summa liyaqdu tafathahu.
Yawwa, shi yasa Allah ya ce thumma liyaqdu tafasahum.
Tafath.
Bayan an gama waɗannan kwanakin sai su zo kuma, yawwa, su zo su yi aski, su gusar da abin da ya shafe su na ƙazanta da datti.
Mai aski zai je ya yi, mai fesa turare.
Shine ma'anar thumma liyaqdu tafasahum.
Tafasa.
Bayan mutum an gama wannan kwaramniyar ta kwanan Muzdalifa da Mina da sauransu, sai kuma a zo a yi wanka, a yi aski, a sa kaya mai kyau, a fesa turare, a fito ana ƙanshi. To amma dai kafin nan mutum ya samu horo na cewa shi fa ba kowa ba ne face bawan Allah. Haka zaka ga mutane a filin Arfa an tsaya, kowa ta kanshi yake. Ba za ka iya bambance mai kuɗi da talaka ba, ba za ka iya bambance mai mulki da wanda ake mulka ba. Kowa ta kanshi yake, yana neman tsira, yana neman yadda a wurin Allah subhanahu wata'ala. To ka kai tsaye wannan zai koya ma mutum tawalu'u da kuma ainihin kankan da kai da muke magana akan shi.
To malam, kana ta mana bayani kan tawalu'u, ƙanƙan da kai, wanda muke gano su a cikin wanda aikin hajji ke koyar da mu. To amma kuma za mu ɗan tafi takaitaccen hutun rabin lokaci.
Na'am. To babu laifi insha Allah.
Don haka jama'a masu kallon mu da saurare, kamar yadda kuka gani, malam ya ɗauko mana bayanai tiriyan tiriyan tiriyan, ana ta tattauna abubuwa masu mahimmanci. To amma kuma a yanzu za mu ɗan tafi ɗan takaitaccen hutu, ba da daɗewa ba za mu dawo mu ɗora, mu dasa, mu ci gaba a inda muka tsaya. Don haka kada a yi nisa, kuma a kasance tare da mu domin a ba mu gudunmuwa a cikin shirin, abin da ya shafi shawarwari, abin da ya shafi wata gaba da kuke ganin ya kamata a shigo da ita cikin wannan tattaunawa a tattauna. To duka muna saurare. Da bayan mun dawo za a saka lamban waya da za ku kira ku ba mu wannan gudunmuwa naku. Mun gode, saboda haka kada a nisa.